الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم، الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم، الذين خسروا أنفسهم وهم لا يؤمنون. Ubangiji yana cewa allazina atainahumul kitab, su Ahlul kitabi, su Yahudu wanda suke da littafin Allah a hannunsu, shine At-Taura na Annabi Musa, da Nasara wanda suke da littafin Allah a hannunsu, Injila na Annabi Isa alaihi salam. To waɗannan mutane ya'rifunahu, sun san Annabi, sun karanta shi littattafansu, sun san shi kama ya'rifuna abna'ahum, kowa kamar yadda ya san ƴaƴansa haka ya san Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abdullahi bin Salamin, wanda daga cikinsu babba amma musulmi ne, mutumin kirki, ya ce ni yadda na san Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ban san ƴaƴana kamar haka ba, domin yanzu mata ta tana da ciki, na san abin da za ta haifa ɗana ne, amma ban san yadda zai zo duniya ba, ban san yadda zai rayu ba, ban san yadda yake ba. Amma Annabi tun bai zo ne duniya mun san zuwansa duniya da yadda zai rayu da yadda zai yi zai zama duka. Allazina atainahumul kitaba, wanda muka ba su rabon littafi, Yahudu da Nasara kenan, ya'rifunahu, sun san Annabi, kama ya'rifuna abna'ahum, yadda suka san ƴaƴansu. Allazina khasiru anfusahum, amma wanda suka yi asarar rayukansu, suka yi asara, suka rabu da Allah, suka rabu da gaskiya, khasiru anfusahum, sun yi asarar rayukansu, wa hum la yu'minuna, ba su imani da haka din ba.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته، إنه لا يفلح الظالمون.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته، إنه لا يفلح الظالمون. Amma waɗannan wanda suka ɓoye sifofin Annabi ne cikin littattafansu, suka ƙi yadda sun gansu, suka ƙi gaya wa jahilansu, wannan sun zama azzalumai. A cikin azzalumai, wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadiban, akwai azzalimin da ya fi wanda ya yi wa Allah ƙarya, ɗaukar zo ya ta yi, ko wanda ya ƙaryata ayoyin Allah. Akwai azzalimin da ya fi wanda ya yi wa Allah ƙarya, wanda ya ƙaryata ayoyin Allah? Babu. Innahu la yuflihu zalimun. Innahu, yadda lamarin yake, azzalimuna, waɗannan da azzalumai, inna shirka la zulmun azim, wannan kafuri azzalumai La yuflihu, ba za su samu babban rabo ba, ba za su samu rabo ma balle babba.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون.
Wa yawma nahshuruhum jami'an thumma naqulu lil ladina ashraku aina shurakaukum alladhina kuntum taz'umun. Allah yana ba mu labarin tashin kiyama dai har yanzu. Wa yawma nahshuruhum jami'an, ranar tashin kiyama, ran da za mu tayar da dukkan halitta gaba ɗayansu. Thumma naqulu lil ladina ashraku, Allah ya gaya mana yadda zai gaya wa manzanninsa a cikin karatunmu na baya. Ma za ujibtum, suka ce qalu la ilma lana, har aka kai su kan Annabi Isa. To yanzu kuma labarin da za a ba mu, ran da za a yi tashin kiyama ta da kowa da kowa, sai a tambayi masu tsafi. Naqulu lil ladina ashraku, sai mu ce musu aina shurakaukum allazina kuntum tazumun, ina allolinku wanda kuke ƙaryar su kuke bautawa za su amfane ku a lahira? To ga lahiran ta zo, suna ina?
ثم لم تكن فتنتهم.
Ta.
ثم لم تكن فتيتهم.
Fitnatuhum illa qalu.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون. ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون. ثم لم تكن فتنتهم
illa an qalu.
إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين.
Wa yawma nahshuruhum jami'an, in mun tara tashin kiyaman kowa da kowa sai mu tambayi arna ina uba iyayen gijinku da kuka bautawa a duniya kuka ce za su amfane ku a lahira, ga fa lahirar ta zo, suna ina? Mu ga irin amfanin da za su yi muku din da kuke ƙaryar cewa za su amfane ku. Thumma lam takun fitnatuhum, wato fitinsu ba za su tsaya a nan ba, illa an qalu, sai ce wallahi rabbina ma kunna mushrikin, mun rantse da Allah Ubangiji mu taɓa yin tsafi ba. Su yi ƙarya a gaban Allah ranar tashi, wallahi rabbina, mun rantse da Allah Ubangijinmu, ma kunna mushrikina, mu ba mu taɓa yin tsafi ba.
انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. يا رسول الله، انظر كيف كذبوا على أنفسهم. Dubi waɗannan kafirai yadda suka yi ƙarya, suka ƙarya da kansu, suka yi ƙarya da kansu, suka yi rantsuwa, wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Unzur kayfa kadhabu ala anfusihim wa dalla anhum ma kanu yaftarun. Ƙaryace ƙaryace da suke a duniya, wannan dodannin haula shuraka'una, wannan dodannin za su cece mu, za su yi mana kaza, su ne kaza, su ne kaza, duk ƙaryace ƙaryace da suke a duniya, dalla anhum, ya bace musu, ma kanu yaftaruna, ƙaryace ƙaryace da suke yankawa a duniya game da dodannin duka, dalla anhum, ya bace musu.
ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين.
ومنهم من يستمع إليك حتى إذا وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين.
وجعلنا على قلوبهم
A cikin kafuran An dawo duniya kuma an ajiye maganar lahira. Wa min a cikin kafir wa min man yastami ilayka, akwai wanda suke sa kunne su saurari karatunka. Wa minhum man yastami ilayka hatta idza
حتى إذا جاءوك يجادلونك.
Hatta وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوا وفي آذانهم وقرا. Wa minhum a cikin su man yastami ilayka, wanda suke sa kunne su ji karatunka. Wajalna, mun riga mun sa waƙaran, wani nauyi a cikin kunnuwansu, wa fi azani waqra. Wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha hatta idza ja'uka yujadilunaka yaqulu alladhina kafaru in hadha illa asatirul awwalin. Wa minhum man yastami'u ilayk wa ja'alna ala qulubihim akinnatan, mun riga mun sanya akinnatan, wato rufi, ala qulubihim, zuciyoyinsu, ba suna ji amma ba sa fahimta. An yafqahu fi azanin waqra, mun sa nauyi kuma kunnen su, ko sun ji ba sa fahimta. Wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha, kuma idonsu in sun ga kowane abin mamakin Allah sun gani da idonsu, la yu'minu biha, ba za su imani da wannan ayar ba. Hatta idza ja'uka yujadilunaka, sai sun zo wurinka sai su ta jayayya da kai. Hatta idza ja'uka yujadilunaka yaqulu alladhina kafaru, abin da suke faɗa wajen jayayya din su kafiran, in hadha illa asatirul awwalin, wannan abu bai zama komai ba sai irin kayan hira, maganganun hira irin na mutan da, asatirul awwalin.
وهم ينهون عنه وينأون عنه وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون.
وهم ينهون عنه وينأون عنه وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون. Abin mamakin kafiran Makka, yanhauna anhu wa yan'auna anhu, ba sa barin wani ya taba musu Annabi sallallahu alaihi wasallama, su kuma ba sa so su yi kusa da Annabi. In wani dangi ya taba shi ko wani dangi sun taba shi, ba za su yarda ba. Suna kafiran su amma ba sa yarda taba musu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, saboda zumuntar jini da zumuntar kabilanci. Yanhauna anhu, suna hana mutane yi masa wani abu, amma wa yan'auna anhu, suna yin nesa da shi sallallahu alaihi wasallam. Wa in yuhlikuna, wannan abu da suke ai halaka ne, suna halakar da kansu, ina ma da sun so shi gaba ɗaya. Wa in yuhlikuna, ba su halakar da kowa illa anfusahum, sai rayu sai kawunan su, ma shi nuna san haka ne ba. Da in sun imani da shi, su zama sun kula da shi, sun kusa da shi, ya fi musu. Ba sa son a taba shi da mummunan abu, wasu ba sa son su kusa da shi.
ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآياتنا ونكون من المؤمنين.
ولو ترى إذ وقفوا على النار.
ولو ترى إذ وقفوا على النار وقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين. يا رسول الله, da za ka ga tashin kiyama yadda za su zama su kafiran, watsiru walan neri, a kawo su a tsaye da su bakin wuta su ga wutar. Fagalu, sai suna ce, ya laitana nuraddu, ina ma za a dawo da mu duniya, ba za mu yi kafirci ba, ina ma za a dawo da mu duniya, wala nukazzibu bi ayatina, ba za mu ƙaryata ayoyin Ubangijinmu ba. Wayan sun riga sun ga gaskiya, wutar nan da sun gani ta lahira, wai da ina ma za a dawo da su duniya su yi imani, ba za su karyata ayoyin Allah ba. Ina ai tsakanin su da duniya gada ce, kuma an riga an ɗauke ta, da suka mutu an raba su da duniya, ba komawa duniya. Ya laitana nuraddu wala nukazzibu bi ayati rabbina, ba za mu karyata ayoyin Ubangiji mu bayan na dawo da mu duniya, wa nakunu, za mu zama minal mu'minin, a cikin mu'minai na gaskiya.
بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون.
بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون. Bal ba haka ba ne, ma kanu yukhfunahu, abin da suke boyewa min qablu, cewa ba za a yi tashin kiyama ba, za a yi tashin kiyama ba, to ga kuma kiyamar ta tashi kuru-kuru sun ganta. Badalahum ma kanu yukhfuna, abin da suke boyewa min qablu. Bal badalahum ma kanu yukhfuna min qablu.
ولو ردوا لعادوا.
Wanda ƙarya suke yi kuma da suke cewa ya laitana nuraddu, ina ma da za a mai da mu duniya za mu yi imani, ba za mu sake karyata ayoyin Allah ba. Ƙarya suke. Walau ruddu la'adu lima nuhu anhu, ko da an mai da su duniyan kaddarawa, da ma za a mai da su duniyan, la'adu lima nuhu anhu, za ku koma abin da suke kai na da, na rashin imani da ƙaryata annabi da mai da manzancin su abin wasa. Walau ruddu la'adu lima nuhu wa innahum, su lakazibuna, ƙarya suke, ko an mai da su duniya ba za su canja halin su ba.
وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين.
وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين. Abin da suke boyewa a zuciyarsu suna faɗa mutanensu, maganar lahira, maganar lahira ɗin nan, ba wanda ya tada mu, ba wanda zai tada mu ranar lahira. Mun riga mun zama ƙashi, mun zama ƙasa, a ce za a tada mu mai da mutane kamar, zama mutane kamar da, ba wannan abu ba zai yiwu ba. Za a mai da mu mu koma kamar yadda muke a duniya, wannan abu ba zai yiwu ba. Bal ba da lahum ma kanu yukhfuna min qabl ولو ردوا لعادوا لما نهوا وإنهم لكاذبون. وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين. Iyakar rayuwar kenan, rayuwar duniya. Wa ma nahnu bimabusin, mu ba za a tashe mu ba, wani tashin da ake faɗa ina. Akwai wanda ya taɓa zuwa lahira ya je ya gano abin da suke faɗan ne, ya dawo ya ba da labari? Ba wanda za a tashe, ba za a tashi ba lahira, ba a tashi Yesu. Wa ma nahnu bimabusin, ba za a tashe mu ba.
ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين. ولو ترى إذ وقفوا على ربهم.
قال أليس هذا
قال أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. An tsaye da su bakin wuta, sun ga wuta kuru-kuru, suka ce ina ma da za a mai da mu duniya, ba za mu sake yin kafirci ba, za mu yi imani ba, za mu karyata ayoyin Allah ba. Allah ce ƙarya suke, ko an mai da su duniya za su sake komawa halin su na da. Yanzu kuma za a je gaba, za a tsaye da su ne gaban Ubangiji gaba ɗaya. Walau tara idh wuqifu ala rabbihim, da za ka ga lokacin da za a tsaye da su a gaban Allah Ubangijinmu.
قال أليس هذا بالحق؟
Sai Allah ya tambaye su, yaya da kun ce ba za a yi lahira ba, ba za a tashi ba? To Allah, tashin kiyama ne ya zama gaskiya ko ba gaskiya ba ne? Da kun ce wa ma nahnu bimabusin, ba wanda zai tashe mu. Gashi an tashi, tashin kiyaman yayi, ga wutar, ba gaskiya ba ne? Walau tara idh wuqifu ala rabbihim qalu
أليس هذا بالحق؟
Qala alaysa hadha bil haqq. Yanzu ga lahira ta zama lahira. Wanda abin da kuke gani kuru-kuru ɗin nan ba gaskiya ba ne? Ga wuta, ga azaba, ga lahira ta yiwu, da kun ce ba za ta yiwu ba. Kalu, sai su kan amsa sun kafir ne ba ne, haka ne, haka ne, gaskiya ne, ga lahira ta faru, haka ne, gaskiya ne. Kalu Wa rabbina, mun rantse da Allah Ubangijinmu.
بلى وربنا.
Qala fa zuqul azaba, Allah ce shikenan dai ku dandana azaba, ku dandana azaba bima kuntum takfuruna, saboda kafircin da kuka yi dai kuna ce ba a tashin kiyama.
قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون.
قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها.
وهم يحملون أوزارهم.
وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون. Sun ce ba za a yi tashin kiyama ba, ga an yi tashin kiyama. Allah ya tambaye su, ga tashin kiyama yanzu ta zama gaskiya ko ku ƙaryan ne? إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم. قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله. Hakika dukkan wanda suka karyata gamuwa da Allah ranar tashin kiyama sun yi asara. Za su ga kiyama ta tashi. Wai akwai wani kafiri a nan ma a cikin jami'ar Zaria yana cewa babu Allah, a'udhu billahi. Sai abokan suka ce, to yanzu in kiyama ta zama gaskiya, ga ka ga Allah ya tashe ka, kiyama ta tashi kuma ga Allah, ya za ka ce? Ya ce wai sai ya ce masa sore. Jama'an musulmi, wallahi abin da Allah yake ba mu tsoron nan ya kamata mu ji tsoronsa, shi ne ranar tashin kiyama, ranar mutuwa, ranar da za ka fita daga duniya, ka fita daga rigunanka, ka fita daga ɗakinka, ka je cikin kabari, ba ka san abin da za ka samu a kabarin ba. Akwai mala'ikun azaba, akwai abubuwa iri-iri cikin kabari. Wannan rana ta ɗaya kenan. Rana ta biyu, ran da za a yi tashin kiyama, a tashi ga fili nan, ga wuta, ga komai da komai abin tsoro. Kuma kana nan za a tambaye ka abin da ka aikata na zamanin da ya wuce a cikin tashin kiyama ɗin. Abin tsoro ne tashin kiyama, abin tsoro ne ranar mutuwa shiga kabari, abin tsoro ne ranar tashin kiyama. A ji tsoron Allah. Mutane suna dariya, suna kakaki akan maganar tashin kiyama. Duk wanda yake sabon Allah yana ganin kamar ba komai, ya fi ƙaryata tashin kiyama ne a cikin rayuwarsa. Aikin sai da ƙaryata masa tashin kiyama. A ji tsoron Allah, a daina sabon Allah, a daina ƙaryata abin da annabawa, Annabi Muhammadu ya faɗa wa malamai, malamai suka faɗa mana. A ji tsoron Allah.
وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون.
وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون. Kafurai za a ɗora musu laifukansu duk gaba ɗaya su goyo su a kan bayansu. Wa hum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim ala sa'a ma yazirun. Amma wannan laftu ya yi muni, mutum a lafta masa dukkan zunubansa a bayansa, laftu ya yi muni. قد خسر الذين كذبوا.
وما الحياة الدنيا.
وما الحياة الدنيا إلا
إلا لعب ولهو.
وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون. وما الحياة الدنيا لعب ولهو. Kada rayuwar duniya ta ruɗe ku jama'a. Duniya fa gidan ruɗu ne, kada rayuwar duniya ta ruɗe ku. Illa lahwun wa la'ib. Wato rayuwar duniya illa lahwun, sai wasa irin na samari, wa la'ibun, da wasa irin na yara ƙanana. Ita duniya iyakanta kenan. Duk abin da mutum zai a duniya ba zai wuce na shekara 25 ba. In ka yi shekara 20, kamun ka yi shekara 25 ba a san ka ba, a lokacin da duniya za ta soma sanin ka. Sannan in ka yi shekara 25, ka haɗa shekara 50 kenan. To daga bayan shekara 25 ɗin nan, to ƙarasawa ne za ka yi a cikin wasu shekara 25 na ƙarshe. Saboda haka wannan kada ka yadda ya ruɗe ka, ya raba ka da lahira, ya raba ka da aljanna, ya raba ka da jin daɗi har abada. Wallahi abin da malam ya gaya mana Qur'anin nan gaskiya ne, ku ɗauke shi gaskiya, kar ku ɗauke shi kamar labari kawai ake ba ku. Wala ya illa la'ibun wa lahu wala darul akhiratu. Allah ce wallahi na rantse da zati na, ad-darul akhiratu, gidan lahira, khairun lil ladina yattaqun, shi yafi gidan lahira ita tafi ga mutanen da suke tsoron Allah. Afala taqilun, me yasa ba za ku yi hankali ba?
قد نعلم إنه ليحزنك الذي يجحدون.
قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون. Ubangiji na gaya wa annabi mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, قد نعلم, hakika mun sani, إنه ليحزنك الذي يقولون, maganar da kafirai suke faɗa ɗin nan tana ɓata maka rai. Wato abin da kafirai suke faɗa, wai annabi yau shekaransa 40 kenan, tun da yake a Makka ba wanda ya kiyaye masa ya yi ƙarya ko sau ɗaya, shi baya yin ƙarya, har ma suna kiransa al'amin, amintacce wanda baya ƙarya. Wai magana annabi kiranta gaskiya ne, amma Ƙur'ani ne ba su yarda da shi ba. Ai maganar Allah ne ta biyo ga wajen mai gaskiya ne. Allah ce mun san irin wannan magana tana ɓata maka rai. قد نعلم ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك, ba sa dangana maka ƙarya, ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون.
الظالمين.
Amma waɗannan azzalumai kafirai يجحدون, suna musu, بآيات الله, da ayoyin Allah. Sun ga wai kai ka abin da ka faɗa duk gaskiya ne, don ba taɓa jin ka yi ƙarya ba. To amma wannan maganganun da kake faɗa kana cewa kai ma'aiki ne, su kan ba gaskiya ba ne. Hakika wannan abu yana ɓata maka rai, amma kai haƙuri ya Rasulullahi.
ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين.
ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا ولقد
ولقد كذب رسل من قبلك.
فصبروا على ما
فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا. ولقد كذب رسل من قبلك, ya Rasulullah, kai haƙuri. Ba kai ne farkon wanda kafirai suka karyata ba cikin manzanni. Manzanni da suka riga ka kafirai sun karyata su, kuma sun ga sakamakon ƙaryatawa din. Kafiran Annabi Nuhu sun karyata shi, Allah ya halakar da su da ruwan tufana. Bayan su kafiran Annabi Hudu sun karyata Annabi Hudu, Allah ya halakar da su da iska. Bayan su kafiran Annabi Ludu, kafiran Annabi Salihu sun karyata shi, sun kashe taguwa, Allah ya halaka su da tsawa. Kowanne da minhum man, kowanne da abin da Allah ya halakar da su. Kai haƙuri, kai ma kai haƙuri. ولقد hakika كذبت رسل من قبلك, an ƙaryata manzanni wanda suka riga ka zuwa. Fasabaru, sun yi haƙuri, على ما كذبوا, a kan ƙaryata wanda aka yi musu, sun yi haƙuri, to kai ma sai kai haƙuri. Wa uzu, sun sha wahala, an wahal da su, an cuce su da yawa. Hatta atahum nasruna, har lokacin nasarar mu, lokacin alƙawarin nasarar mu ta zo gare su. Sannan lokacin nasarar ta zo shine lokacin iyakan haƙurin kenan. Wa nunji man nasha.
حتى أتاهم نصرنا ولا مبدل لكلمات.
حتى أتاهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين. Haka annabawa an ƙaryata su kamar yadda aka ƙaryata ka, sun yi haƙuri, an cuce su da yawa, sun yi haƙuri har lokacin da nasarar mu ta zo ta same su. Wala mubaddila li kalimatillah, Allah ba zai canja kalmominsa ba. Kai ma lokaci yana zuwa, kai musu haƙuri na yan shekaru kaɗan, da aka kama su a hannu sai yadda ka yi da su. Wa zuwa ta ce nasruna wala mubaddila li kalimatillah, Allah ba mai canja kalmomin Allah, Allah ba canja kalmominsa kuma ba mai canja masa kalmominsa. Wa laqad ja'aka min naba'il mursalin, ai labarin manzanni ya riga ya zo maka, kowane manzo an kissanta maka. Minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka. Akwai annabawa da muka kissanta maka kissoshin su, akwai wanda mu kissanta maka ba. Wannan ai ya ishe ka izina ka yi haƙuri kamar yadda yan uwanka annabawa suka yi haƙuri. Wala mubaddila li kalimatillah wa laqad ja'aka haqiqa min naba'il mursalin, wani abu labarin manzanni ya zo maka.
وإن كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية ولو شاء الله لجمعهم الهدى فلا تكونن من الجاهلين. إن هذا إلا سحر مبين.
ولو أنزلنا عليك الكتاب، ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس.
ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين.
إلا سحر مبين.
إلا سحر مبين. Alƙur'ani da Allah ya saukar mana da shi, ya saukar da shi ta wajen Jibrilu. Jibrilu ya saukar da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya gaya wa sahabbansa wannan Alƙur'ani lokacin ba a rubuce yake ba, a haddace, a haddace ya zo, a haddace ake ɗaukarsa. Ba rubuta shi ya zama littafi guda ɗaurarre ba sai bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, zamanin Sayyidina Abubakar. Amma da ku ga tilawa ne kawai, ba mai karantarwa ya faɗa da aka, mai karɓa ya karanta aka. Walau nazzalna alayka kitaban fi qirtas, da mun saukar mun Qur'anin nan a littafance, a cikin littafi. Falamasu bi aydihim, wanda za su shafa da hannunsu, ga littafi daga Allah, ka shafa da hannunka wannan littafi daga Allah, kamar yadda muke da shi a yanzu muna shafa muna karantawa. Falamasu bi aydihim, shafa da hannunsu su gan shi, gashi na littafi ne daga Allah. Laqala alladhina kafaru in hadha illa sihrun mubin. Kafirai abin da za su yi sihiri ne bayyananne, ba za su yadda littafi ne daga Allah ba, ko da ya zo littafi ne.
وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون.
وقالوا لولا نزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا
لو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون.
لقضي الأمر ثم لا ينظرون. To suka ce wai ashe Allah ya aiko manzo ba zai haɗa shi da ko mala'ika guda ɗaya ba ya ta raka shi, ya yi ta masa gadi kamar yadda sarakuna 'yan sanda suke bin su. Allah ya turo annabi daga gare shi, ba zai aiko mala'ika yana gadinsa ba. Laula nuzila alaihi malak, me yasa ba ka aiko masa da mala'ika ya zo yana lura da shi ba? Walau anzalna malakan laqudiya al-amr. Allah ce abun mamaki, ai da mala'ikan ne ma muka aiko yana tafi da annabi ne, laqudiya al-amr, da al'amari ya kare. Ai shi dan adam mai wannan jiki bai da iko ganin mala'ika ya kwana, ran da ya ga mala'ika ba zai kwana ba, sai dai mala'ika ya zo cikin wata sura ba suran mala'ika ba. Wa qalu walau anzalna malakan laqudiya al-amr, da an gama da su, thumma la yunzaruna, ba za a dakata musu ba. Duk wanda ya ga mala'ika nan zai mutu, sai dai masu khususiya irin sahabbai wanda suka rayu da Annabi, irin su Aisha sun ga mala'ika, da wurin sahabbai da ciki sun ga mala'ika, tun ranar kwanan su bai kare ba. Amma kowa ya ga mala'ika, to kwanansa ya kare.
ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون.
ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون. Idan muka turo mala'ikan ma mu ce ya zo ya raka annabi mu duk inda ya shiga, ya shiga tare da shi, ya yi gadinsa, dole ne mu saukar da shi a cikin abin da ido zai iya gani. Ido zai iya ganin surar ɗan adam, amma ba zai iya ganin surar mala'ika kamar yadda aka yi mala'ika ba. To idan ya zo cikin surar ɗan adam ne ma ya ba ta sake sani ba. Annabi ma an ce mutum ne, shi yasa Ba a girmama shi ba, shi aka ce aiko masa mala'ika. To mala'ikan ma in za a turo shi, in an sa masa jikin ɗan adam, shi ma ya zama ɗan adam ne. Wani girma zai samu? Wani rabin na da yi bayan su da sai mu rikita musu da sha'aninsu kamar yadda suka rikice, sai mu rikita musu da sha'aninsu in mun saukar da mala'ika a cikin zatin ɗan adam ɗin ma.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. Ya Rasulullah, ka yi haƙuri, maganganun banza da suke gaya maka cewa da me yasa Allah bai taɓa da mala'ika ba, me yasa Allah bai ba shi gona ba, me yasa Allah bai ba shi gida wanda ya fi na kowa ba, me yasa Allah bai yi kaza ba. Ka yi haƙuri. Wa laqad استهزئ برسل من قبلك, an yi wargi irin wannan wasa da annabawa irin wannan an yi kamun ka zo. Annabawa na da su ma an musu irin wannan. Ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusul min qablika. Duk abin da aka faɗa maka mara daɗi, ta faɗa wa annabawa da suka riga ka. Ka yi haƙuri.
لقد استهزئ
ولقد استهزئ برسل من قبلك. Hakika an yi maganan banza, an yi maganan, an maida maganan annabi maganan wasa, an yi wargi da shi. Yadda aka yi wa annabawa wanda suka riga ka, shi ya sa kai ma aka yi maka haka ne. وحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. الذين سخروا, wanda suka maida annabi abun wasa, maganar sa abun wasa, فحاق بهم, nan da nan, ما كانوا يستهزئون به, abin da suka maida shi wasa da wargi, حاق بهم, sai ya sauka a kansu, aka saukar da su, aka halakar da su daidai da yadda Allah ya nufa.
قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. Ya ku kafirai mutanen Makka, سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. Ƙaryata manzanni fa ba shi da kyau. Ƙaryata annabawa fa ba shi da kyau. Ku yi yawo a bayan ƙasa, za ku tadda بئر معطلة وقصر مشيد. Za ku ga manya-manyan katangi ba kowa, za ku ga rijiya ba kowa, za ku ga an ɗauke gari gaba ɗaya an kife. Me yasa wannan duka? Saboda ƙaryata manzanni. Ƙaryata manzanni ba kyau, bala'i zai same ku. سيروا في الأرض, ku yawo a bayan ƙasa, فانظروا, ku duba, كيف كان عاقبة المكذبين, yaya ƙarshen masu ƙaryata manzanni ya zama, ai ba kyau. Wanda wasu an halaka su da ruwa, wasu an halaka su da iska, wani halaka da su da ihu, wasu halaka da su da kifarwa. Ba kyau, ƙaryata manzanni ba shi da kyau. Gaya mutanen Makka haka. فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
قل لمن ما في السماوات والأرض؟ قل لله. كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه. الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
قل لمن ما في السماوات والأرض؟ قل لله. كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه. الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون. Ka tambaye su, قل لمن ما في السماوات والأرض, shin kam ku sa ido ku dubi sama, abin da yake saman nan gaba ɗaya, ku dubi ƙasa, abin da yake ƙasan nan gaba ɗaya, na wane ne, waye yi su, na wane ne, wa yake gudanar da su? Kamun su ba da amsa ka ce na Allah ne. قل لله, na Allah ne. Allah ya riga, كتب على نفسه الرحمة, ya riga ya rubuta wa kansa jinƙai, jinƙan bayinsa. ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه. Duk abin da mutane, duk kafircin da suka yi, ba za a sauko da azaba sai lokacin saukan azaba ya yi, a sauko da azaba. Ba za a yi gaggawa daga yin laifi a kawo azaba ba, saboda rahaman Allah. ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه. Amma Allah zai tara ku da ranar tashin kiyama, Ranar da babu shakka, babu ba kokonto, tana zuwa, za ta zo. Alladhina khasiru anfusahum, wanda suka karyata manzanni, suka yi asarar rayukansu, suka mai da kansu dabbobi ba mutane ba. Ko la yu'minuna, su suka yi imani su mai da kansu dabbobi ba mutane ba, sun yi asarar rayukansu.
وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم.
وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. ما سكن, abin da ya yi shiru ya kawo daga cikin halitta, fil laili wan nahar, da dare ko da rana, duk abin da ya shiru ya kawaita na Allah ne. Wa lahu ma sakana fil laili wan nahar wa huwa, shi Allah shine as-sami'u, mai ji, al-alimu, masani.
قل غير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم. قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين.
قل غير الله أتخذ وليا.
قل غير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض ويطعم ولا يطعم. قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين. قل إني, gaya musu ya Rasulullah.
قل غير الله أتخذ وليا.
Ka gaya musu wai ni ɗin nan a matsayina na bawan Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, in ɗauki wani abu in mai da shi shine abin jibinta, in bar Allah, Allah mai saman nan, mai ƙasan nan? Kowa ana duban ƙarfinsa ne da abin da ya yi. To bai abin da ya yi nan shine yake bayyana ƙarfinsa. Allah zai magana mulkinsa sai ya nuna mana sama da ƙasa. Abin da muke iya gani kenan a cikin mulkin Allah. Hakika kowa ya dubi saman nan, ya dubi ƙasan nan, ya san Allah yana da iko. A ghairar Allah attakhidhu waliyan, sai in zaɓi wani abun bautawa ghairar Allah, wurin Allah, fatiris samawati wal ardi, wanda ya halicci sama, ya halicci ƙasa, wanda ba ya koyo komi daga wani wuri ya zo ya koya ya yi ba, haka ya fiye abinsa. Wa huwa yut'imu wa la yut'am. Allah shi ne mai ciyarwa wanda ba a ciyar da shi, subhanahu wa ta'ala. Huwa yut'imu wa la yut'am, Allah ne mai ciyarwa wanda ba a ciyar da shi. Qul inni umirtu an akuna awwala man aslama. Ka gaya musu da yanzu, umirtu, an umarce ni, awwala man aslama, ni ne farkon mai sallama wa wannan addinin da na zo da shi. Ni ne awwalul muslimin, awwalul mu'minin. Wa ghayra Allah attakhidhu waliyyan fatir samawati wal ardi wa yut'imu wa la yut'am. Qul inni umirtu an akuna awwala man aslama wa la takunanna minal mushrikin. Kuma an gaya mini kada in haɗa kai da mushrikai, a Laraba mushrikai.
قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. Gaya musu ka ce, ya Rasulullah, inni, ni da kaina, akhafu, ina jin tsoron saba wa Allah Ubangiji na, azaba yawmin azim, ina jin tsoron azaba ranar tashin kiyama. Idan wanda ya saba wa Allah, Allah zai masa azaba tashin kiyama. Ko da ke su annaba masumai ne, ba za su saba wa Allah ba, balle Allah ya musu azaba. Ina aka wani zai rabbi, a kawo ni kaina ina jin tsoro, in asaitu rabbi, in na saba wa Ubangiji, ina jin tsoro azaba yawmin azim, ranar azaba ta rana, ran tashin kiyama, babbar rana kenan.
من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه ذلك الفوز المبين.
من يصرف عنه فقد رحمه وذلك الفوز المبين. Wannan azaba ta wannan babbar rana, ranar tashin kiyama, man yusraf anhu, duk wanda aka kawar masa da wannan azaba, aka ce babu azaba gare shi, faqad rahimahu, Allah ya yi masa rahama. Duk wanda Allah ya raba shi da azaban lahira, Allah ya yi masa rahama. Da raba mu da azaba kowace iri. Wa zalika, samu a ce ka tsira daga azaban lahira, Rabo wanda kowa ke nema.
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يمسسك بشيء فهو على كل شيء قدير.
Wa in yamsaka Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu, wa in yamsaka bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Ya Rasulullah, za a fara da kai a gaya wa al'umma gaba ɗaya, kowane mutum, in yamsaka Allahu bi dhurrin, in Allah ya shafi da wani abun ki, ko rashin lafiya, ko tashin hankali, ko talauci, ko ciwo, ko wani abu ne wanda rai baya so, in ya shafe ka, Allah daga Allah yake, Allah ne ya kawo shi. Fala kashifa lahu illa hu, ba mai yaye wannan tashin hankali illa shi, sai Allah shi kaɗai wanda ya kawo shi. Wa in yamsaka bi khairin, ko Allah ya kawo maka alheri kamar lafiya da jin daɗi da dukiya da mata da 'ya'ya da mulki, Allah ya baka wannan. Wa in yamsaka Allahu bi khairin fala kashifa lahu illa hu, wa in yamsaka bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Kuma ya kawo maka alheri, to Allah shi ne mai ikon yin komai, mai kawo rashin jin daɗin, mai yaye shi, mai kawo jin daɗin, shi ma in yayewa ne yaye shi.
وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير.
وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير. وهو shi Allah shine alqahir guda ɗaya makaɗaici mai rinjaye, fawqa ibadihi, burbushin bayinsa, da yadda ya ga dama yake yi a cikin halittarsa. Shine burbushin halittarsa, shine mai rinjaye, shine mai komai, komai nasa ne. Huwal qahiru fawqa ibadihi wa huwal hakimul khabir. Huwa shine al-hakimu gwani, al-khabir masani.
قل أي شيء أكبر شهادة؟ قل الله شهيد بيني وبينكم وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى؟ قل لا أشهد. قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون.
وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير. قل أي شيء أكبر شهادة؟ قل الله شهيد بيني وبينكم وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى؟ قل لا أشهد. قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana faɗa wa annabi, yana faɗa mana,
قل أي شيء أكبر شهادة؟
قل أي شيء أكبر شهادة. Idan mutum yana neman shaida kan wani abu da ya fi girman a mai da shi shaida, ba abin da ya kai kama ya shaida wa Allah. Shaidar Allah annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul qa'imun bil qist. Shaida na farko a cikin kowane abu Allah. Idan Allah ya yi magana, magana ta tabbata. Idan annabinsa ya yi magana, magana ta tabbata. Idan wani ya yi magana ta dace da maganar Allah da annabi, maganarsa ta yi kyau. Idan ko maganar kowa ta saba wa Allah ko annabi, ya jefar masa da maganar banzansa. Wallahu shahidun baini wa bainakum. Allah shi ne shaida tsakaninmu da ku cewa Allah ya aiko da wannan addini, ya aiko da wannan Alqur'ani. Wallahu shahidun baini wa bainakum. Wa uhiya ilayya hadha alquran. An riga an mini wahayin wannan Alqur'ani, an aiko min da shi. Li unzira bihi, domin ya muku wa'azi da shi da dukkan wanda ya zo daga bayan zuwan ku, in Alqur'ani ya riske shi, shi ma ana yi da shi. Wa Ko balaga da duka wanda Alqur'ani ya tadda shi. Mutum ya balaga yau, ya shiga cikin hukuncin Alqur'ani, ya shiga cikin hukuncin musulunci. Innakum latashhaduna anna ma'a Allahi alihatan ukhra. Yanzu ku maganan banza da ake yi, wannan dodon gari gari kaza ne, wannan dodon dangi kaza ne, wannan dodon mutane kaza ne. Su waɗannan dodannin kuna shaidan suna yin wani abu na allantaka? A babu. Anna ma'a Allahi alihatan ukhra, akwai wasu dodanni masu wani tasiri tare da Allah? Babu. Qul la ashhad, ka ce musu ko da ku kun yi shaida, ni kan ba zan yi shaida ba. Ni kan abin da na sani, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Qul la ashhad.
قل إنما هو إله واحد.
Qul, ka sake gaya musu ji annama ilahu wa ilahu wahid. Allah Ubangiji mai sama, mai kasa, mai komai, kowa shi kadai ne. Ba wani dodo mai wani tasiri, ba wani mutum mai wani tasiri. Allah shi kadai ne Ubangiji, shi ne mai mulki, shi ne mai iko. Innama huwa ilahun wahid wa innani bari'un mimma tushrikuna. To ni dai ba ruwana da kayan dodonku da kayan tsafinku, ba ruwana da su. Allah shi kadai ne Ubangiji na wanda nake kiran bayansa zuwa gare shi.
آمين.
Alhamdulillah. Akramakallah, sai masu neman tajdidi.
An jaddada muku.
Alhamdulillah. Sai addu'a.
Allah ya mana gafara.
آمين.
Allah ya iyayen mu gafara. Da iyayen iyayen mu da malaman mu da malaman.
آمين.
Allah ya saka wa Shehunan mu da alheri.
آمين.
Allah ya kiyaye mu. Allah ya kiyaye mana addinin mu. Allah ya kiyaye mana jama'ar mu. Allah ya kiyaye mana ƙasar mu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya yi corona, Allah ya yi corona. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya taimaki masu taimakon musulunci. Allah ya taimaki musulunci. Albarka da muke sallallahu alaihi wasallam. Masu nema Allah karɓi addu'o'in mu da addu'o'in da muke musu addu'a.
آمين.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.